Wayannan kwanaki suna da matuƙar daraja ƙwarai da gaske, kuma suna da kima. Babbar darajar da suke da su, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da su. Allah Maɗaukakin Sarki ce wal fajri, sai ce wa layalin ashar. Ya ce na rantse da alfijir, banda alfijir ma na rantse da layalin ashar, wato su ne kwanuka guda 10 ko kwanaki guda 10. Al'imamu Tabari da Imam Ibn Kasir da makamantansu duka sun tafi akan cewa waɗannan kwanaki guda 10 da aka yi rantsuwa da su, su ne waɗannan kwanaki na watan Zulhajji. Ma'ana 10n farko na watan Zulhajji su ne layalin ashar da aka yi rantsuwa a kansu, tun daga 1 ga wata har zuwa na ƙarshensa, wato 10 ga wata, ranar babbar sallah. Waɗannan kaga daraja ce ba ƙarama a kansu ba. Sannan abu na biyu, daraja da wannan ranaku suke da ita, hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi, wanda al-Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min ayyami al'amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wasu ranaku da aiki na ƙwarai yake zama wato mafi soyuwa sama da waɗannan kwanaki. Yani ayyamin ashari, ana nufin wato kwanakin nan guda 10. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, walal jihadi, ko da jihadi ma bai kai a samun waɗannan aiki a cikin waɗannan ranaku ba, Allah ya fi son aiki a waɗannan ranakun ko jihadi ne? Ya ce walal jihadi fi sabilillah. Manzo Allah ya ce ko jihadi ka je, to in dai da wannan jihadin a cikin waɗannan ranakun aka yi shi, to shine fi kowanne. Amma yanzu mutum in yayi ayyuka na ƙwarai a waɗannan ranakun, to Allah ya fi ƙaunar waɗannan ayyukan akan wani aiki na ƙwarai da kai a wajen wasu ranaku, ko da ko wannan aikin da kai a wajen ranakun da ba waɗannan ba, wannan aikin ya zama jihadi ne. To don haka wannan shi ke tabbatar mana haka. Amma manzo Allah sai ya togiya, sai ce game da jihadin, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi summa lam yarji bi shay'in minha. Sai mutumin da ya fita jihadi, ya tafi da ransa, ya tafi da dukiyarsa, daga ciki bai dawo da ko ɗaya ba da ya je, ma'ana a can ya yi shahada, ya rasu. To wannan shine kaɗai aikinsa ya fi aikin kowanne aiki da aka yi a cikin wa'innan ranaku. Saboda haka wa'innan ranaku suna buƙatar mutum ya daure ya ayyuka na ƙwarai a cikinsu. Daga cikin nauyuka na ƙwarai da ake buƙata mutum ya a ciki, akwai karatun Alƙur'ani, akwai sadaka, akwai zakka. Idan Allah ya sa lissafin zakka na shekara na mutum ya yi daidai wannan lokacin, to ya yi a waɗannan ranakun ya fi ya yi kafin waɗannan ranakun, ko kuma ya bari sai bayan waɗannan ranakun ya yi, kwanda ya yi a cikin waɗannan ranakun nasa. Sannan akwai zikiri, akwai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai istighfari, akwai sada zumunci, akwai kyauta da mutum zai ringa ɗauka yana baiwa mutane, akwai taimakawa makwabta da kuma 'yan uwa dangi, duk a cikin waɗannan ranaku. Idan da mun san alkhairin da yake cikin waɗannan ranaku, mun san irin darajar da suke da su, da mun ajiye dukiyoyinmu a irin waɗannan lokaci, muna ɗauka muna bayar sadaka, muna kyautata mutane, muna yi wa mutane nagarta a cikinsu. Akwai sallolin dare, mutum ya tashi da daddare ya yi. Kai, akwai azumi ma ga wanda yake da iko ya yi azumi yau ya huta, gobe ya huta, ya yi yau, gobe ya huta. A cikin waɗannan ranaku zai samu biyar. In ya ga guda ɗaya zai yi, in ya ga uku zai yi, in ya ga zai iya azumta duka ma ya yi. Abinda ba a so kawai ya ware wani azumi ya ce wannan shine azumin ashar Zulhijja. A'a, ba shi ashar Zulhijja ba ta da azumi nata. Amma asiyamu, ko in ce azumi, yana daga cikin ayyuka na ƙwarai waɗanda mutum zai iya yin su a cikin waɗannan ranaku.